Assalamu alaikum warahmatullahi. Salatu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Zan yi bayani ne akan abin da ya shafe mu, musamman akan haƙƙin shuhada. Mutane wasu ba sa son biyan haƙƙin shuhada, kuma ya zama wajibi a kanmu da mu biya haƙƙin shuhada, wanda ko da baka bada a nan ba, idan ka je can za ka bada ne. To ya zama musamman a kanmu mu biya haƙƙin shuhadan nan, sabida an kashe musu iyayensu, ga shi akan abin da bai kai ya kawo ba an kama an kashe su, an shahadantar da su, an bar marayu. Sannan kuma ga rashin ci, ga tufatarwa, ga makaranta. Wani yaron yana zuwa private school, amma saboda mahaifin shi da ya shahada sai ya koma yana zuwa na gwamnati, saboda ba abin da ake ba su. Saboda iyaye most of them a cikinsu suna bayani akan cewa ba a kawo musu komai, kuma ga su da yara. Wasu suna yin sana'a, amma wani ba zai ɗauke su ya ciyar da su har ya shayar su biya kuɗin makaranta ba. To don Allah mu ƙoƙarta mu dinga biyan haƙƙin shuhada. Duk wata ne za ka dinga biya.